Mun sha yawan maimaita wannan abu. Bukata ‘yar ƙarama wacce babu bata wuce abin nan ba, sai ta zo daidai da yadda yake buƙatar ta a gurin Allah. Daidai da yadda yake buƙatar ta, haka buƙatar za ta zo. Aka ba da misali da sha'anin duban alƙibla. Yan san da ya shiga Madina, rana ɗaya ne fa zuciyarsa ta dinga tunanin, to yanzu nan nake kallo masallacin Ƙudus. To amma yanzu so nake yi da zai yiwu Ubangiji na ya sa in daina kallon masallacin Ƙudus ɗin nan, ya sa in dawo in dinga kallon masallacin Makka in zan sallah. Yana ƙyasta wannan a zuciyarsa. Rabbul Izzati ya ce, qad nara taqalluba wajhika fis samai. A to fa na ga yanzu fa kana kallon ka ina jujjuyawa zuwa halara. Na ga so kake yi a canja alƙiblan nan ta tashi daga nan ka koma nan. Sai Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. To kaga ai tunda ya ce na ga abin da kake yi, to zan juyar da kai ka koma alƙibla ta gaba, ai da sai ya zama kamar yadda mu muke ganewa kenan. To amma ba haka Allah ya ce ba. Falan walliyannaka, na rantse da girma na dubuwaya ta sai na juyar da kai ka koma inda kake so. To ai kaga kaman sai kaga ba mahallin karfafawa ba ne ba ko? To mu yake gayawa. Yace na rantse maka da girma na da buwayata, wallahi sai ka daina kallon masallacin Qudus ɗin nan. To ka ga ma yanzu abin da za a yi fa wallu waje haka shadarul masjidil haram. An tashi daga nan koma nan. Yana cikin sallar fa, a cikin sallar ne ma sai juya kuma. To tunda aka yi wannan yanzu mutum gurin da aka yi wannan abin, an ce a lissafa ɗan adam ɗin da ya je gurin don ya ga haka, ba zai irgu ba a duniyar nan. Ka je masjidil qiblataini, zaka ga gidan liman a nan, gidan liman a nan.
Allahu akbar.
Har yanzu haka masallacin yake. Ga sanda aka ce i juya ɗin, to ina juyawa wani sahabi ya tafi ya ga wasu a masallacinsu suna can, ya ce ku an tashi daga nan. Yanzu ba ruwan Allah da ku juya ku komo ku kalli nan. Daga nan fa Allah ya dinga cewa wa min haisu kharajta fa wallu wajhaka shadar haram masjidil haram wa haisu ma kuntum, kuma jama'a duk inda kuke fa wallu wujuhakum shadarahu. Ne kamilu zati ya bar can gurin an dawo nan yanzu. Maimaitawa yake wa min hakurin sai ya ce kuma wa min haisu kharajta fa wallu wajhaka shadar masjidil haram. In ka je zaza gurin zaka ga an maimaita wannan magana da yawa, saboda buƙatar su ce yanzu ta zo aka yi haka. Buƙatar kuma ba wani mai tsanani ba ce, tunda a zuciyarsa ma ya raya abin nan. Amma idan aka zo buƙatar da zai buɗe baki ya magana ya ce Ubangiji kaza fa nake so, la haula wala quwwata illa billah. Tun da ya daga hannunsa a filin Badar ya ce Ubangiji ka kawo min taimakonka, Ubangiji ga kafirai dubu, kada ka hallaka ni a nan gurin, kar ka hallakar da jama'ata a gurin nan, kar ka hallakar da jama'ata a gurin nan. Ya dinga daga hannunsa. To buƙata fa ta fi ta ɗazu, ƙarfinta ya fi na ɗazu. To Allah ya ce to an sawa ba irin ta ɗazun za a yi ba. To tun da ka ce yanzu buƙata ai maza a kawo taimako, to shi kenan. Sai gashi na istastagi suna rabbakum. Na ga fasan da ka ɗaga hannu fa kana ta roƙo na fa ya shugaba. To kaga da sai ya ce istastagi su rabbaka, yayin da kake roƙon ubangijinka kake neman taimakonsa. To yanzu mahalicin kauni ne da yake cewa ku kuka halitta kaza ko mu ne muka yi kaza. Kaga da Nunin jam'in nan yake magana da kansa. To a nan gurin saboda shugaba ya ɗaga hannun nan da lamirin jam'in zai wa shugaba magana. Yace na ga sanda kuke ɗaga hannunku ya Rasulallah, kuke ɗaga hannunku sama kake addu'an nan. To fa kana ɗaga hannun fa na ansa maka. Na ansa. Na amsa maka. Saboda haka tunda na amsa ma, to abin da za a yi ga mala'iku 1000 nan zan aiko ma. Tunda ka ce wato mutanen nan guda 1000 ne, to kowane ɗan adam ƙwaya ɗaya sai na haɗa shi da mala'ika guda ɗaya. Shi ko mala'ika zai iya ɗaukan duniya ma ya tsatsaga ta ya wurgar da ita. Amma Allah ya ce wallahi sai na aiko ma da mala'iku guda 1000. Kuma idan na turo mala'iku guda 1000 ba don komai zan turo masu ba, don ka ji farin ciki ne, don ka ji daɗi a zuciyarka, kai farin ciki. Ya ce waman nasur illa min indillah. Amma taimakonka da baka kariya da kakkarya kafiran nan a gabanka, Allah ya ce wallahi ni ne zan wannan aikin. Hatta mala'ikun ma dai dan ka ji daɗi ne na kawo masu. Kaga ansawa a wannan buƙata mai girma ta wuce hankalin ɗan adam, ta wuce tunanin kowa. Allah ya ƙara masa tsira da mu.